Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce gaba ɗaya jikin Malam Lawal yayi sanyi, tausayi tare da ƙaunar ‘yarsa da girmama kaifin hankalinta suka tare suka yi masa yawa. Dafa kanta yayi wanda ta ci kwaikwaye shi a cikin hijabi tana kuka, yana faɗin, "Ke shiru Azima, dama na san ba za ki bijire min ba, tashi ki shiga ɗaki ki kwanta, Allah ya albarkace ki, ya albarkaci rayuwarki da ta aurenki, Allah kuma ya ji kan mahaifiyarki Fatima da Rahama." Da amin amin Azima take amsawa tana share hawayenta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ina Ramatu da ke tsaye a ƙofar ɗakinta tana jin duk abin da suke faɗi. Nan ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Diyar so an saka miki albarka, ni kuma tawa wacce baka so ai sai ka tsine mata, da yake kwaɗayi ne ka zo kana lallaɓa ta, wallahi malam ka ji tsoron Allah, ko fifikon da kake nunawa akan ‘ya'yanka idan Allah ya kama ka ba za ka ji daɗi ba." Ko kallonta bai yi ba, Azima ta ɗago tana kallonta a ranta na ƙuna, ta shige ɗaki tana faɗin, "Sai da safe baba." Ya ce mata, "Allah ya tashe mu lafiya." Sannan ya miƙe ƙafarsa. Ko kallon inna da ke tsaye tana jijjiga jiki bai yi ba, don ya lura sam Ramatu ba ta daraja shi a matsayinsa na mijinta. Ta riga da ta gama raina shi sosai, so take yi kullum su dinga hayaniya maƙota na ji. Shi yasa yake banza da ita, idan ta gaji sai ta wuce, tunda ita ai ba karya bace. Ko da gari ya waye har suka je masallaci suka dawo, Aliyu bai ko kalli ɓangaren da Jabir yake ba, shi ma kuma bai tanka masa ba. Suna dawowa daga sallar asuba, Aliyu ya shiga haɗa kayansa cikin wata katuwar jakar baya mai kalar uniform ɗinsu na yaƙi. Jabir na kallonsa amma ko kanzil bai ce masa ba, don ya lura sarautar tasa ce ta motsa. Yana jin sanda Haisam ya kira suna gulmarsa suna dariya, amma sakamakon yau baya son magana nuna masa yayi bai ma san da shi suke yi ba, ballantana ya tanka musu. Misalin ƙarfe 8 na safiya a wayarsa ce take ƙara tana neman ɗauki. Amma da Aliyu ya ɗago ya ga mai kiran sai ya kife wayar yana sakin siririn tsaki. Shi dai Jabir yana kallonsa kawai, yana so ya gano wane ne yake kiran Aliyu amma ya kasa ganowa. Miƙewa ya daga kan gado ya ce, "Wai shirin tafiya kake yi ne?" Ko kallonsa Aliyu bai yi ba, illa ƙoƙarin zuge zip ɗin jakar da yake yi. Dariya Jabir yayi yana faɗin, "Haba dan Allah, warware jakar mana. Kada mu je bariki a yi da mu. Ai kai anan zaka tsaya shan amarci sai nan da sati 2 sannan zaka dawo bakin aikinka." Wani banzan kallo Aliyu ya yi masa sannan ya ce, "Ubanka ne zai sha amarcin ko?" Ya faɗa cike da fusata. Baya Jabir ya matsa yana faɗin, "Ah no, mai ɗaukar daga taimako, Allah ya bada sa'a." Kada kai Aliyu yayi sannan ya ce, "Better tunda barikin ai ba gidan uban mutum bane, sai ya hana ni komawa." Rike baki Jabir yayi yana yar dariya. Shi ko Aliyu ban ɗaki ya faɗa fuskarsa a haɗe babu alamar fara'a. Jabir bai damu ba saboda inda sabo ya cace ya saba da kala-kalan fuskar Aliyu. Yana shiga ban ɗaki ya ƙarasa wajen wayar Aliyu. Daidai nan kiran Munira ya ƙara shigowa. Ba tare da wani tunani ba ya ɗaga kiran. Ajiyar zuciya Munira ta sauke sannan ta ce, "Hello Captain." Kansa Jabir ya shafa sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa Captain ne amma ba Captain Aliyu ba. Ni sunana Captain Jabir. Kina buƙatar taimako ne?" Da sauri Nema ta karɓi wayar tana faɗin, "Jabir, don Allah ka yi min rai, ka haɗa ni da soja na, wallahi zan mutu idan ban ji muryarsa ba." Ta faɗa muryarta na rawa cikin alamar jin jiki. Gyara tsayuwa yayi sannan ya ce, "I'm sorry Ni'ima, ban san me zan ce miki ba, amma kin riga da kin sani idan Aliyu ya irin wannan kafewar baya sakowa ta daɗin rai. Ko da kuke ta kira yana gani amma ya ki ɗauka. Yanzu ma yana ban ɗaki ne shi yasa na samu damar ɗauka. Don Allah ki yi haƙuri, amma abbanki bai kyauta wa kansa ba." Ya faɗa yana cije baki. Kuka Ni'ima ta fashe da shi tana faɗin, "Oh Allah ka taimake ni, na shiga uku, wallahi zan iya mutuwa in dai ban ji muryar soja na ba." Jabir ko a ransa cewa yayi, "Sai dai ko ki mutu." Yana ‘yar dariya daidai lokacin da Aliyu ya fito daga ban ɗaki ɗaure da wani ƙaramin tawul a ƙugunsa. Ɗaya tawul kuma yana kansa yana tsine ruwan da ke ɗiga a kan nasa. Yana ganin Jabir da wayarsa ya tsaya cak yana jifansa da wani banzan kallo. Shiko yana ganin haka sai ya yi hanzarin buɗe wayar a speaker daidai lokacin da Munira ta amshi wayar tana faɗin, Don Allah Jabir, ka yi iya ƙoƙarinka, wallahi sweetheart ɗina ba ta lafiya sosai. Dan yanzu haka ma muna asibiti, tun jiya da ta ji abin da ya faru ta samu heart failure. Ka ba shi haƙuri don Allah, wallahi ba laifinta ba ne. Ya zo ya ganta ya lallashe ta ko za ta bar kuka. Wallahi tunda ta farfaɗo take kuka tana kiran sunansa. Please Jabir. Jabir ya yi kasake yana bin Aliyu da kallo wanda ke jujjuya idanuwansa yana wani cije baki. Takowa Aliyu ya yi gab da Jabir sannan ya faɗa da ɗan ƙarfi ya ce, "Don Allah Jabir, ka faɗa musu su fita daga harkata." Ya faɗa fuskarsa na rawa. Kallonsa Jabir ya yi sai ya ga idanunsa sun yi jajir, jijiyoyin kansa sun mimmiƙe. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Kun ji ko? Don Allah kar ku sake kira, ku bari abin ya sake shi tukunna. Ni'ima, Allah ya baki lafiya kin ji?" Yana faɗin haka ya kashe kiran. Daga can ɓangaren Ni'ima tana jin muryar Aliyu sanda yake magana. Bata ma gama jin abin da Jabir ɗin ke faɗa ba ta ƙara tsananta kukanta. Kallonta Munira ta yi sannan ta ce, "Don Allah sweetheart, ki bar kukan nan haka. Ki duba halin da kike ciki. Idan mami ta dawo ta tarar da ke cikin wannan halin, kin san ba za ta ji daɗi ba ko? Don Allah ki goge hawayenki. Kuma da yardar Allah za ki auri Aliyu." Idanunta jawur ta ɗago tana kallon ta sannan ta ce, "Kin tabbatar?" Gyaɗa mata kai Munira ta yi ta ce, "100%." Share hawayenta ta yi sannan ta koma ta kwanta ta ƙura wa drip ɗin da aka sa mata ido tana kallon yadda yake ɗiga sannan a hankali. Lokaci ɗaya ta rintse idanuwanta, ƙwalla na zubo mata. Ta riga da ta sani ta yi ban kwana da dukkan wani farin ciki tunda Aliyu ya bar rayuwarta. Su kuwa nasu ɓangaren, Jabir na yanke wayar ya faɗa wanka. Shi ko Aliyu a gurguje ya shirya cikin wasu riga da wando baƙi da fari. Kafarsa ya sanya wani baƙin takalmi, sai kansa ya sanya wata baƙar pickup. Ya ɗau katuwar jakarsa ya rataya sannan ya ɗaura agogonsa. Jabir ne ya fito, ganin Aliyu a tsaye ya sa shi ma ya shirya a gurguje. Shi ma ya shiga riga da wando amma nasa navy blue ne. Shi ma jakarsa ya rataya suka ɗunguma suka fito. Makulli Aliyu ya sanya ya rufe ɓangaren nasa. Suka faɗa ɓangaren Goggo wacce ke kicin tana ƙoƙarin haɗa musu abin kari. Nan ta ji sallamar su sai ta fito tana amsawa, fuskar tana bayyana farin cikinta. Ganin su tsaye kuma ga kaya yasa ta tsaya tiris tana faɗin, "Lafiyar ku na ganku da wata uwar jaka haka?" Dukawa suka yi dukkaninsu, Aliyu na faɗin, "Ina kwana Goggo, za mu koma Kaduna ne bakin aiki," ya faɗa yana sunkuyar da kai. Ƙarasowa ta yi ta zo ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun falon tana faɗin, "Kai, ku kalle ni nan, ba na son iskanci, ina za ku je yanzu da farar safiya kamar ana korar ku? Ina fa kicin tun ɗazu ina ƙoƙarin haɗa muku abin da za ku karya. Wallahi ba ku isa ba, ba za ku bar ni da shi ba." Murmushi Jabir ya miƙe tsaye ya ce, "Kwantar da hankalinki gwaggonmu, ba sai kin ɓata ranki ba, za mu ci kalacin da kike shirya mana kafin mu tafi. Me da me aka tanadar mana ne?" Ya faɗa lokacin da ya zauna kusa da ita. Washe baki ta yi tana faɗin, "Yau waɗan albarka, kunun shinkafa ne sai fanke da nake soya muku. Akwai ruwan ti wanda ya ji citta, sai ku haɗa da shi ko?" Ta faɗa lokacin da ta juya take kallon Aliyu da ke sunkuye. Miƙewa ta yi ta isa gare shi tana faɗin, "Taso, taso Gadanga, bar damuwa haka nan kaji, ban hana ku tafiya ba, amma ku karya, tafiya da yunwa babu kyau, tunda gida kuke ai ba daji ba ko?" Ta faɗa hakan tana riƙo hannunsa. Miƙewa yana kallon Goggo sannan ya ce, "Kar ki cika min ciki Goggo na kasa jagorantar bataliyar yaƙi na gaba." Sajinsa ta shafa tana faɗin, "Ɗan nema, kai da ya kamata sai sati na sama zaka koma tunda kana cikin hutun amarci ne?" Ɓata rai yayi yana faɗin, "Soja baya ɗaukar hutu Goggo, ko da yaushe burin sojan Najeriya kare dubban rayuka da ya rantsuwa wajen karɓar kaki. Saboda duk abin da ya shafi kare haƙƙin ƙasata da al'umma ta Goggo, ba na jin son jiki al'amarin." Kansa ta dafa tana faɗin, "Nasara tana tare da kai Gadanga. Insha Allah sai ƙasarka ta yi alfahari da kai kamar yadda take alfahari da Sardauna." Amsa mata yi da amin. Sannan ta riƙo shi ta zaunar da shi a kusa da Jabir tana faɗin, "Bar na kawo muku kalacin." Jabir da Aliyu kuwa suka bi ta da kallon ƙauna da kuma tausayi. Tana rawar jiki ta jera musu komai, ba su ci da yawa ba amma Goggo sai da ta ɗora musu kunun shinkafa a cikin wani ƙaramin filas, sai fanke da ta zuba musu cikin wani ƙaramin kula ta basu. Tana faɗin ko a hanya suka ji yunwa sai su tsaya su ci. Amsa suka yi kawai, Jabir na dariya. Shi ko uban gayyar ya san hali, murmusawa kaɗai yayi. Sallama suka yi mata, Aliyu ya ba Goggo 10,000 da ƙyar ta karɓa. Waya kan mene zai bata kuɗi. Har waje ta rako su. Aliyu ya je ya fiddo musu da mota. Suna ƙoƙarin shiga ne sai ga Malam Lawal ya fito daga gida. Da hanzari Aliyu ya dakata bayan ya saka jakarsa a bayan motar ya nufi Malam Lawal yana ɗan sakin fuskarsa. Yana zuwa kusa da shi ya rankwafa yana faɗin, "Barka da safiya baba." Riko shi Malam Lawal ya yi bakinsa washe yana faɗin, "Tashi tashi Gadanga, lafiya ƙalau, ya ka tashi, ya kuma kwanan gwaggwanka?"
Miƙewa yayi yana faɗin, "Tana lafiya baba, dama zan wuce ne saboda an kira mu bakin aiki, akwai wata bataliya da zan jagoranta zuwa yaƙin nan na Zamfara. Shine nake son mu shiga Kaduna da wuri." Yadda kai Malam Lawal yayi yana faɗin, "Eh, gaskiya ne, to Allah ya taimaka, Allah ya ɗora ku a kansu, ko kuma Allah ya yi muku albarka." Da Amina Amina Aliyu ke amsawa, sannan ya miƙa wa Malam Lawal hannu suka yi musabaha, yana faɗin, "Zan tafi baba. Azima ta ci gaba da zuwa makarantarta Islamiyya da ta boko. Idan tana buƙatar wani abu ta shiga wurin gwaggo. Don Allah baba a yi haƙuri da yanayin aikinmu, sai na dawo sannan za mu san abin yi." Girgiza kai Malam Lawal yayi yana faɗin, "Ah, babu komai Aliyu. Fatanmu dai Allah ya baku nasara, sai ka dawo." Da haka suka rabu cikin mutunci, yana tsaye a wurin har motarsa Aliyu ta ɓace a layin. Sannan ya fara share inda zai zuba kayan gwarinsa, yana yi yana girgiza kai idan ya tuna tijarar da Ramatu ta yi masa yau da safe, abin sam babu daɗin ji. Mai sauraro, biyo ni mu je ƙasar Nijar, inda za mu sauka a wata babban masarauta da ke yankin Agadez. Da misalin ƙarfe 3 na talatainin dare a cikin ƙayatacciyar masarautar wacce ta kafa tarihi na tsawon shekaru 50 da ɗoriya tana mulkin yankin na Agadez. Masarauta ce babba wacce take kunshe da tarihai masu ɗimbin yawa tun kafin zuwan addinin Musulunci. A yanzu da ilimi ya yawaita aka samu 'yan boko suka mulki masarautar, an samu canje-canje masu ɗimbin yawa, ciki kuwa har da rushe masarautar zuwa ginin zamani mai ƙayatarwa. Kana dimfarar masarautar, ganinta da yanayinta zai burge ka ya kuma baka sha'awa. Uwa uba yadda take da uban dakarun yaƙi masu tsaronta. Masarauta ce babba mai cike da bayi a babban sashen da ya fi kowane sashe girma da kyawu da tsari, wanda ya kasance sashen ranka ya daɗe mai girma sarki kenan, wanda yake kwance a kan makeken wani mulmulallen gadonsa mai kyawu da tsari, wanda ya ji shimfiɗu na alfarma. Adalin sarkin ne da kansa ke kwance yana barci, kuma kullum mafarkin da ya saba yi ne yau ma yake yin irinsa. Sai dai na yau ya so ya bambanta da na koda yaushe, domin fuskar matar har ta so ta bayyana a gare shi, sai kuma ya yi firgigit ya farka daga barcin nasa yana salati. Lokaci ɗaya zufa na keto masa ta ko'ina. Gimbiya Fasila ce yau a turakar ta sarki, da hanzari ta miƙe tana kallonsa sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya. Mai ya faru ne na ga ka miƙe a firgice kana salati haka?" Ta faɗa tana kunna hasken ɗakin wanda ya gauraye lokaci ɗaya. Kallonta yayi bai ce mata komai ba, illa zuro kafafunsa da yayi ya sauka daga kan gadon, ya zura wani takalmi mai gashi, ya shiga wani ɗaki da ke gefe. Taɓe bakinta ta yi ta koma ta kwanta, a ranta tana mamakin me ke damun yallaɓai ne haka. Duk kusan matan nasa ba wacce ba ta fuskantar wannan mafarkin nasa duk ranar girkinta. In bai yi wannan karan ba wani zagayowar to hakan fa zai faru. Kuma duk irin tambayar da za ta yi baya kula ta, ballantana ya bata amsa. Tana kallonsa ya fito, fuskarsa da farin gashinsa na ɗigar ruwa alamar alwala ya ɗauro. Ko kallonta bai yi ba ya isa wani dogon korido inda wani shimfiɗaɗɗen kafet yake mai kyawu da tsari. Gefe ɗaya carbi ne a ajiye, sai daga baya wani kabinet ne mai ɗauke da ƙur'anai da sauran littattafai. Bai ɓata lokaci ba ya cire fararen ƙafafunsa a cikin takalminsa na sarauta, ya isa ga kafet ɗin, ya daidaita sahu ya tada sallah. Sai da ya raka 13 sannan ya sallame, ya zauna yana lazumi tare da yi wa Annabi salati. A ransa yana fata Allah ya bayyana masa koma menene yake bayyana masa a cikin mafarki. A ransa yana ji kamar wani nauyi ne da haƙƙi a kansa wanda ya rataya a wuyansa shekara da shekaru baya saukewa. Domin da alamu matar da yake gani tana buƙatarsa a cikin mafarkin, kuma abin da ya fi ɗaure masa kai yaron da yake tare da ita, wanda kowane lokaci yaron yana so ya iso gare shi, amma kuma nisa da tazarar da ke tsakaninsu baya barinsa ya iso gare su. Da zarar kuma haske ya bayyana a gare shi domin ganin fuskarta sai ya farka daga mafarkin, wanda ya ɗau tsawon shekaru 25 yana yin sa. Da yake shi mutum ne mai riko da addini, bai yarda da duba ba, hakan ya sa babu abin da ya sa a yi masa ko masu fassarar mafarkin da ummansa wato mai babban ɗaki ta sanya a yi masa hana ta yayi. Kawai ya ce ta bar wa Allah ko ma menene, Allah zai yaye duhu cikin haske. Yarda yana addu'o'insa sannan ya shafa. Gab da gabatarwar asuba ya ci gaba da zamansa yana kwararo wa Allah kirari. Yana ji an yi kiran sallar farko ya nufi masallaci, domin duk lokacin da ya yi wannan mafarkin barci ƙauracewa idanunsa yake yi. Ita ko Gimbiya Fasilatu tuni ta koma barcinta ko a jikinta, domin inda sabo sun riga da sun saba da wannan al'amarin yallaɓai adalin sarkin mijin nasu. A Kaduna ko kimanin ƙarfe 3 na yammaci motar sa Aliyu ta saka kanta cikin ƙayataccen bariki na sojoji, wanda bariki ne da ke kula da sauran barikin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara da kuma Sokoto.
A gaban wasu manyan gidaje daga can yamma daga cikin barikin suka faka motarsu. Gidaje ne jere kamar estate, kuma dukkaninsu iri ɗaya ne, illa nambobi ne kaɗai ya raba su. Kowane gida ɗan madaidaicin flat ne mai kyau da tsari, ɗauke da babban falo da kuma three bedrooms, sai ban ɗaki a ciki da babban kicin da ke wajen falon, sai wani dining daga gefe. Daga harabar gidan kuwa parking space ne da ɗan fili na motsa jiki. Tsakanin kowane apartment akwai tazara kaɗan ba da yawa ba. Kowane soja an makala masa sunansa da nambarsa a jikin babbar ƙofar ɓangarensa. Sali na gama parking, tsirarin sojojin da ke yawo a harabar wajen da hanzari suka ƙaraso suna rige-rigen buɗe musu mota. Lokaci ɗaya suna ƙamewa, ko kallon Aliyu bai yi ba. Jabir ne ya ɗaga musu hannu sannan ya nuna musu bayan motar inda kayansu yake. Da hanzari suka buɗe suka kwashi jakunkunan nasu. Aliyu kam hannu kawai ya ɗaga musu. Sai kawai suka rabu biyu. Wasu suka nufi ɓangaren Aliyun, wasu kuma suka nufi ɓangaren da ke kusa da na Aliyu ɗauke da jakar Jabir. Bayan sa Aliyu ya bi duka hannuwansa a cikin aljihun wandonsa. Yana wata tafiyar takama, bayansa kuwa Jabir ne. Yana jin alamun tafiya yana bin Jabir da wani kallon mamaki. Shi ko Jabir gyara tsayuwa yana faɗin, "Mu je mana." A kaikaice Aliyu ya nuna shi da hannu yana faɗin, "Mu je ina? Dalla malam, ka kama gabanka, nan ɗin gidanka ne?" Wata dariya Jabir yayi yana faɗin, "Ni fa taimakon ka zan yi, na ga baka da lafiya, kana cikin damuwa, kana buƙatar wani a kusa da kai." Rike baki Aliyu yayi yana kallon Jabir sannan ya ɗan ware idanuwansa yana faɗin, "Dan mai garinku ni na faɗa maka ina cikin damuwa? Da Allah malami, ka kama gabanka. Ya san kar ka shigo min gida, na gode da taimakon naka." Yar dariya Jabir yayi sannan ya juya yana faɗin, "Kai ka sani ga damuwa a ranka, amma tsinannen rashin mutuncinka ya sa kana wani basarwa. Can ta matse maka." Aliyu bai waigo ba ya ce, "Ta matse maka dai, banza ɗan sa ido kawai." Ya faɗa a daidai lokacin da ya ɗauko mukulli daga aljihun wandonsa ya zira a ƙofar yana buɗe ƙofar falon. Sojan da ke biye da shi daga bakin ƙofa ya tsai da shi. Ya karɓi jakarsa ya sara masa. Amma Aliyu ko daga kai bai yi ba, sai ma shigewa ciki da yayi ya banko ƙofa. Sojan bai damu ba, domin duk wani soja da ke barikin ya san maskilancin Aliyu Gadanga. Shi yasa babu wanda ma ya damu da hakan. Yana shiga falon bai tsaya ba ya isa bedroom ɗinsa. Jefar da jakarsa ya yi akan wani makeken gado wanda ya mamaye ɗakin. Sannan ya fara cire takalmin ƙafarsa zuwa duka kayan jikinsa. Banɗaki ya shiga ya watsa ruwa, bai daɗe ba ya fito da wani ƙaramin towel. Yana fitowa wayarsa ta fara neman agaji. Ta wutsiyar ido ya hango mai kira. Sweet Ni'ima ya gani. Wani dogon tsaki ya ja yana jin wani ɗaci a ransa. Wayar bata gama ringing ba ya yanke kiran bayan ya shiga ya saka ta a cikin blacklist. Dama tun safe ya saka ƙawarta ita ma saboda baya son takura sam-sam. Shi yanzu duk abin da zai tuna masa wata Ni'ima ma haushi kama shi yake yi. Da ƙaramin towel ɗin da ke jikinsa ya fice zuwa harabar gidan ya ɗauko flask ɗin da Gwagggo ta basu kunu da kuma kular fanke. Ya duba bai gani ba, riƙe ƙugu yayi yana hangen ɓangaren Jabir saboda ya san shi ne ya ɗauka. Ya ce, "Kai, gaskiya gayan nan ɗan matsala ne, yanzu ya ja min sai na dafa indomi tunda ba zan sake fita ba." Ya da tsaye yana tunanin wulakancin da zai wa gayan, sannan ya koma ciki. Wani guntun wando ya sanya tirikwata, ko riga babu. Ya fada katon kicin ɗin, gas ya kunna ya ɗora wata ƙaramar tukunya ya zuba ruwa. Lokaci ɗaya ya buɗe wata durowa ya ɗauko indomi guda biyu ya farka ya saka. Bai fita daga kicin ɗin ba sai ma ja wani stool da yayi ya zauna yana ajiyar zuciya kamar wanda ya wuni yana aiki. Yunwa yake ji, bai wani tsaya indomin ta tsotse ba ya sauke ta da ruwa-ruwanta. Ya juya ta a cikin plate ya buɗe firij ya ɗauko lemo ya fito. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya yada zango. Kallon falon yake yana ganin yadda ya yi ƙura. Ƙaramin tsaki ya ja a ransa yana faɗin, "Gaskiya babu sharar da zan yi, na riga da na gaji." Ya faɗa kamar wanda aka sa shi dole. Hakanan ya shiga tura indomi ɗin har ya kusa cinyewa, sannan ya ture plate ɗin ya miƙe. Bedroom ya koma ya faɗa kan gado yana damƙe hannuwansa a kan ƙirji. Bayan ya rufe idanuwansa, nan ya shiga tunanin abin da ya faru daga jiya zuwa shekaran jiya, yana mamakin kansa. A haka har bacci ya awon gaba da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.